الشيطان الرجيم الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan zaman da muka saba yi lokaci-lokaci na tambayoyi da amsoshi, kamar yadda yan uwa suke nema. Akwai tambayoyi da ake rubutuwa nan Darut Ta'lim, akwai wanda suke bugo waya kai tsaye su yi tambayoyi, akwai kuma masu rubutawa muna cikin yi su ma sai mu amsa gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, wanda ba mu sani ba kuma sai mu nemi malaman ma su ba da amsa sai mu ba da insha Allah. Da farko akwai tambaya, wanne ne ke akwai?
Tambaya cewa tambaya na tambaya yana bin liman, limamin da ƙasar zai yi.
Eh.
Sun yi raka'a biyu, in ya tashi zai biyo zai ya ciko raka'o'insa guda biyu.
Eh, ina jin kamar mun amsa wannan tambayar ba so ɗaya ba so biyu, amma amsar ta baya yawa. Ta yi someone else wanda bai ji wancan amsan ba shi ya yi tambaya. Kuma tambaya ce kan ibada, ibadar ma wacce tafi kowace ibada muhimmanci shine sallah. Wacce kowace sallah kai a rayuwa sau ɗaya kake yin ta. Wannan yana da muhimmanci matuƙa. Yawancin mun ɗauka sallar da muka yi na la'asar ɗazu da yamma irin wacce muka yi jiya ce, ko shekaran jiya ko makon jiya, ko za mu maimaita ta gobe, ai ba dama ba haka ba ne. Kowace sallah cikin salloli biyar ɗin nan ba ta da makwafi, ba ta da maimai. Ita kaɗai ce in ba ta yi ba ka je lada aka jero su sai ka ga akwai ranar da baka yi sallar la'asar ba. Saboda ba ta yi ba, baka cika ta kan ƙa'ida ba. Ba za a replace ɗinta da na gobe ko na jiya ba. Na jiya zaman kanta take yi. So kowace sallah ita kaɗai ce zaman kanta take. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi suke cewa salli salata muwaddi'in. In ka zo sallah, ka yi sallan wanda ba zai ƙara sallah ba daga yau. Sallan mai ban kwana, wanda daga bayan sallan nan zai mutu. Duk sallan da za ka yi, ka kabbara ta a matsayin sallan ƙarshe. Saboda tabbas ran da aka yi na ƙarshen ba irin wannan ce. Tunda baka san ranan ba, baka san lokacin ba. Salatu muwaddin ko zai nitsu, ya yi ta ta ban kwana, ya cika mata ruku'u, ya cika mata sujjada, ya cika mata sauran arkanai da wajibai da sunnoni da mustahabbai, mandubai, komai da komai. Dan me? Dan ya san ba zai ƙara samun damar yin sallah ba. To sai ka mai da kowace sallah sallan ban kwana, sannan ne sallah ta samu abin da ake buƙata. Alayhi salatu wassalam, kaga tunda baka san wacce ta zama ta ban kwanan ba. To shi ne za ke da muhimmanci. Mai tambaya na tambaya cewa idan mutum ya samu sallah mai raka huɗu ko?
Na'am.
Ya samu raka biyun ƙarshe, haka ne?
Na'am.
Idan ya zo ramawa zai yi su da karatu ne ko kuma ya zai yi ko?
Na'am.
Ko ba karatu? A nan mun faɗa mun ƙara cewa akwai fatawoyi, akwai ra'ayoyin malamai guda uku wanda dukka a mazhabar malikiya wani ra'ayi dukka akwai su a mazhabar malikiya, amma akwai mashhurul mazhabi, ra'ayin da ya fi shahara na mazhabar malikiya wanda shi muke amfani da shi yawanci a nan da ko'ina, shine akwai albina, akwai alqada, akwai albina fil af'al wal qada'u fil aqwal. Akwai ginawa kan abin da mamu ya taras. Ma'anan ginawa, ka ɗauki raka'o'in da kai da liman su ne raka'o'inka na farko. Don haka yanzu bina'i ginawa za ka yi. Ma'ana kai yanzu raka'o'inka masu fatiha da sura su liman yama, ko da wacce ka samu baka samu fatiha da sura ba, oho. Man salla khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'a. Wanda ya salla ba liman bai da matsala, karatun liman shine karatunsa. Ana gane wannan? Da haka baka da matsala, dan sai ka tashi kenan in bina'i ne sai ka yi raka'o'inka guda biyu da fatiha karatu a ɓoye. Dan me? Saboda masu fatiha da surar liman ya riga ma shine bina'i. An kiyaye wannan? Wannan ra'ayi da yake na cikin uku. Na biyu, Akasin wannan ne, shine alqada, biya. Ma'ana wanda ka samu guda biyu na ƙarshe da liman ɗin nan, kai ma su ne naka na ƙarshe. Tunda niyyar liman da niyyar mamu a tare suke. A lokacin da liman ke raka'o'in nan na ƙarshe, niyyarsa na ƙarshen yake. Kuma sallar mamu tana bin sallar liman ne. A lokacin da yake su na ƙarshe, su ne na ƙarshe. Tunda su ne na ƙarshe, liman kai su ne na ƙarshen ka. Saura me? Saura ka mayar da abin da ka rasa. Shine hadisin falyaqdi ma fata, sai ya rama abin da ya kubuce masa. Kaga alqada'u kenan, ba albina'u ba. Ana gane wannan? Sai kenan sai ka tashi yadda suke na ƙarshen liman, ka wasu naka na ƙarshe, sai ka biya abin da ka rasa sake da liman ya yi baka raka'o'i guda biyu da fatiha da sura kuma karatu a bayyane, sai ka sallame. Wannan shi ake cewa alqada. Na ukunsu, wanda shi ne a little bit more complex, ana ganewa, yake da ɗan rikitarwa kaɗan, shi ne ko mashhuru mazhabin Malik, mashhurul mazhabi, shi ne albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal. Wajen ramawa a raka'o'i, ka gina abin da ka gina akan wanda ka samu liman yayi, ka kuma rama karatu da ka rasa wajen liman. Wannan ya fi bayyana a ga mutumin da ya samu raka'a ɗaya a isha'i ko raka'a ɗaya a magariba. Kar abun ya fi bayyana. Wanda ya samu raka'a ɗaya a isha'i ta ƙarshe, dan ka gane zai gina ne a raka'o'i, zai kuma mai da karatu da ya rasa. Idan ya miƙe, sai ya kawo fatiha, ya kawo sura. Bayan liman ya sallame raka'a ɗin da ya samu da liman fa, sai ya miƙe ya kawo raka'a mai fatiha da sura. Maimakon in ya ruku ya sujada ya tashi tsaya, sai ya zauna. Dan me? Dan yanzu ita wannan ita ce raka'arsa ta biyu shi a yanzu, wacce ya samu da liman ta ƙarshen liman ita ce ta farko. Shi kuma a ƙa'idar sallah an yi raka'a biyu zama ake. To ina zaman da ya ɗazu raka liman ya yi, dan akwai alƙawarin biyayya tsakaninsu, cewa shi sallarsa tana ɗaure da na liman. Liman ya zauna zaman tayya ne ya ƙi zama bayan liman bai sallame shi ba, tunda shi mabiyi ne, ya yi niyyar bin liman. An kiyaye wannan? Da haka sai ya zauna ya yi tahiyya, don ita ce raka'a ta biyu. Shi kuma ka'idar sallah an yi raka'a biyu zama ake. Idan ya zauna ya yi tahiyya, sai ya miƙe ya yi fatiha, ya yi sura a bayyane. Kaga ya rama karatuttukan da ya rasa kenan. An kiyaye? Idan ya ruku sujada ba zai zauna ba, tunda ai ba za a yi raka'a uku a zauna ba, miƙewa zai yi. Ana ji? Daga sujadarsa in yi sujada da guda biyu, miƙewa zai, sai ya kawo fatiha a ɓoye ba sura. Ana ji? Sai ya kammala ta, sai ya sallame. Kaga ya gina a ayyuka, ya kuma rama karatu da ya rasa. An kiyaye wannan da kyau? Ya bayyana? To wannan na ƙarshe shine mashhurin mazhabin Malik. Wannan su ne rayu guda uku a irin wannan sallah. Shi yasa na kawo muku magariba da isha idan ta fi bayyana. Idan magariba ce ya samu raka ɗaya ta ƙarshe, idan ya tashi ya rama raka ɗaya da karatu da sura a bayyane, tunda ita ce raka'arsa ta biyu, kaga ya rama karatu da sura ko zama zai yi tayya. Idan ya yi tayya, tunda idan ya raka biyu dole a yi tayya, sai ya tashi ya kawo kansa ta uku ta ƙarshe, amma sai ya karatu da sura a bayyane saboda ya mai da karatuttukan da ya rasa. So it will get clearer in muka ɗauki example na magariba da isha'i, tunda su ne karatuttukan su a bayyane. Kamar asubahi ai ba gane ma maza, sai dai niyya a zuci kawai bina'i kai niyya ko qada'i ko kuma bina fil af'al, don dukkan su da karatu, don ka samu raka ɗaya na asubahi. Ana gane wannan? Yawwa. Idan kuma azhar da al'asar na karatu a ɓoye, to ya za yi shi ma? Duk da ana karatu da sura a raka'o'in farko, amma a ɓoye. An kiyaye wannan ko? Da ina ji wannan fatawan ta fito ko? Sai wa kuma?
Da kan ƙasar yi tambayar da.
Ga mai ƙasar?
Eh, cewa ya bi mai ƙasar.
Ok, shi kuma mai cikawa.
Na'am, shi wanda cika. Shi ne yake magana akan zai yi karatun sura da Fatiha ne ko kuma ba sai ya yi ba.
Ya bi mai kasaru.
Na'am.
Eh? Ya sallame ya bar shi ko?
Na'am.
Su tun hukuncin sa irin na wancan ne, ba su da maraba.
Na'am.
Wancan ya idar da sallah, in ya tashi raka'a nawa ya samu da mai kasaru?
Ya bi liman ƙasar sallar isha'i bayan Na'am.
A raka'a biyu? A ƙwarai, sai ya yi rakansa guda biyu.
Na'am.
Ba da Fatiha ɓoye mana.
Na'am.
Bayan ya riga ya samu masu fatan da masu suran, ya rena na liman da zai wani shi. Bayan fa qira'atul imami lahu qira'a. Annabi ya ce duk wani man salla khalfal imami sallallahu alaihi wasallama fa qira'atul imami lahu qira'a. Duk wanda ya salla bayan liman, karatun liman ne karatunsa. Da aka riga an gama da shi.
Shi mai tambayar sallar Juma'a yana magana, shin wannan haramci ya haɗa da cinikin ruwan alwalan sallar Juma'a?
Mun amsa wannan tun ranar lokaci, mun faɗi uzuri da darura da mutane ba su samu ruwan su yi alwala ba, da ko kuma mai sai da ruwan shi ya matsu dole ne da sauransu da ire-iren wannan. Amma ciniki ya haramta, general isa general rule, ciniki ya haramta matukan aka yi kiran sallah na biyu nan liman ya hau minbari. Ko aure aka ɗaura lokacin bai ɗauru ba. Yana cikin lokutan da aka haramta ɗaurin aure, aurarrakin da suke da haramcin ɗan lokaci guda 23 a musulunci. Aure haramtattu guda 48, 25 na dindindin, 23 na ɗan lokaci. To a ciki akwai auren liman na kan mimbari, shi ma bai ba a lokacin haramta ɗaura ko aure. Dan shi ma wazarul bai'a aka ce, dukkan nau'in ciniki, nau'in transaction an haramta, ciki har da aure. Shi ma mu'awada ne, tunda ka na baka ka bani na karɓa man karɓa akan sadaki kaza, to bai ba. To shi na ruwa zai zama uzurin buƙatuwar ruwan shi zai determine. Sai mene kuma?
Eh, wannan ma yana da kamar ba da abinci.
Yawa.
Haruna Rashid.
Eh.
Cewa ko a mulkinsa ya bai wa musulunci wani muhimmin gudunmawa?
Mun fi amsa wannan.
Na'am.
Sarki Haruna Rashid a cikin Abbasiya, sarkinsu na farko na Banul Abbas, shine ake ce masa Abul Abbas, Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Aliyu ɗan Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas da aka sani na jikansa ne sarkin farko. Dukkansu masarakunan bal har suka gama mulki wajen shekara sama da 500 600, jikokin Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu ta'ala anhu. To shi wannan Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Aliyu ɗan Abdullahi ɗan Abbas, mun faɗa wancan karan cewa ranar da aka yi Sayyidina Ali ya shahada a Kufa, rannan matan ɗan Abbas haifa masa ɗa namiji, sai ce to Aliyu ya tafi, Aliyu ya dawo, sai mai da Aliyu. Ka san wai wani ya rasu a mai da sunan wani nan, jama'a sun ɗauka ko al'ada ne, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da babbar yarsa Sayyida Zainab alaiha salam ta rasu, a daidai lokacin kanwata Sayyida Fatima alaiha salam ta haifa yar mace ma Sayyidina Ali ibn Abi Talib, sai shi annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam to Zainab ta tafi, Zainab a mai da Zainab. A daidai lokacin da kanwanta Ummu Kulsum ta rasu, ka san sai da Ruqayya duk ta riga su rasuwa, ƴaƴan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mata, matar Sayyidina Usman, ko da ta rasu ma ba ya auren yar kanwanta Fatiman ba. To amma ita sai da Zainab ta rasu ne sai Fatima ta haifi ya mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a maida Zainab, kanwansu Sayyidina Husaini kenan, da ita aka yaƙin Karbala, ita ce kabarin take Misra yanzu haka. Ana gane wannan? Yawwa. Kuma to daidai lokacin ku ita ce ta aure Abdullahi dan Ja'far. Daga baya saboda damuwan bakin cikin abin da ya faru a Karbala ta nemi sauƙi ya sauke mata, ba ta ya ƙara zama aure ba saboda bakin cikin abin da ya faru. Dole ya sauke mata koma Misra. Sai shi ko ba zai iya zama bai auri ƴaƴan baffaninsa, ƴaƴan Sayyidina Ali ba, ƴaƴan baffansa ba, sai ya auri kanwanta. Lokacin kanwanta ba ta da miji, ita Ummu Kulsum kenan, sai ta mai gurbin yatta, yadda ita ma dai an yaƙin da ita. To amma ita yar ta fi shiga damuwa saboda ita ta yi ƙoƙari a wurin yaƙi, ita ta kwaci ɗan wannan ta Husaini, shi Zainul Abidina, ita ta hana a kashe shi. Wannan duk wani magana ne daban. Ana ji? To lokacin kuma da Ummu Kulsum yar ma'aiki alaihi salatu wassalam, Allah ya karɓi ranta. Matan Usman ta biyu kenan. Sai da Fadima ta sake haifar mace. Manzo sallallahu alaihi wasallam mai da Ummu Kulsum. Sallallahu alaihi wasallam. Ana ji ko? To ranar da sai da ya shahada cikin wata azumi ta shekara 40, wato saura wata 6 ya cika 40 daidai, shekara 5 yana mulki. Da ya shahada radiyallahu ta'ala anhu, wani ja'iri ana ce wasu Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, qatalahu Allah wa la'ana. Ana ji ko? Shi ya kashe sarkin musulmi Ali ibn Abi Talib. To da ya shahada sai matan ɗan Abbas ta haifa masa ɗa namiji, sai ce to Aliyu ya tafi, Aliyu ya dawo, sai ya sa Aliyu. To wannan Aliyu shi ya haifi ɗaya, ya sa masa Muhammad. Muhammad ɗin nan shi ya haifi sarakunan Banu Abbas, shi ya haifi Abul Abbas as-Saffah, shi ya haifi Abu Ja'far al-Mansur, shi ya haifi yayansu Ibrahim al-Imam. Ana ganewa? To shi as-Saffah shi ne farko, daga shi Abu Ja'far al-Mansur, daga Abu Ja'far sai Muhammad al-Mahdi, daga Muhammad al-Mahdi sai ɗansa Musa al-Hadi, daga Musa al-Hadi sai ƙaninsa Haruna Rashid. Ana jin wannan? To Haruna Rashid yadda aka yi zo kan mulki kenan. Uwarsu ɗaya da shi da Musa al-Hadi, ana ce mata Khaizaran. Ta kuyanga ce shi Mahadin ya saya, ya so ta sosai, har ya ‘yantar da ita, ya mai da ita matarsa. A ƙarshe saboda son ta ɗin ya naɗa ‘ya'yanta masu jiran gado, Musa Ladi da Haru. Har ma ana misali wajen wai mata ba a gamsar da su. Wata rana an kawo masa wani lu'ulu mai tsadan gaske wanda aka samu a yaƙi. Ana ji? Ana kawo saboda tsananin son ta yana shiga ya ce ya bata. Bai fito daga ɗakin ba sai ta kama ta shaƙe ta haɗa shi da gado. Shi mai gidan nata ba, shi Mahmudul Madin. Ana ji? Ta ce tun da uwarka ta bai ka gamu, tun da kake a duniya me ka taɓa mun na ne? Ya ce sadaka Rasulullah ya kurna al'ashir. Ana ji? Ya ma'asharin nisa'i tasaddaqna, ka gane? Ka gane? Wa aksirna min al-istighfar ko cewa fa inni ra'aytukunna aksara ahli an-nari. Qulna lima ya rasulullah? Qala li kufrikunna ko li kufrihinna. Qalu wa hal yakfurna billah? Qala la, yakfurna al-ashir. Falam ara min naqisati dinin wa aqlin aglaba li zilubin min kunna. Yace mata ku yawaita sadaka da istighfari. Aksirna min as-sadaqa, aksirna min as-sadaqa wal istighfar, wa ni ra'aytu kunna aksar ahli an-nar. Ku yawaita sadaka da istighfari, na ga yawanci yan wuta ku ne. Suka ce ya Rasulullahi, me yasa? Yace saboda kafircin ku. Suka ce muna kafircewa Allah? Ce a kuna butulcewa abokin zama. Ka san kalman kufuru tana ihtimalin ma'anan kafirci da ihtimalin ma'ana na butulci. Ta ya ce ban taɓa ganin masu tawayan hankali da tawayan addini wanda suka fi nasara akan wanda fi kowa ƙwaƙwalwa da hankali irin kuwa. Suka ce wa ma nuksanu dinina? Ya ce tamkusu ihda kunna al-ayyama wal layali la tusalli. Ɗayar ku takan zauna darare da kwanaki ba ta sallah tana haila. Fa zalika min nuksani dinikum. Wannan daga tawayan addinin ku ne. Wa ma nuksanu aqlina ya rasulullah? Ce alaysat shahadatu ihdakunna nisfa shahadati rajul? Ashe ba shaidan ɗayar ku shine rabin shaidan mace? An tadilla ihda ma cewa wastashidu shaidan min rijalikum fa illa kuna rajulan fa rajulun wa imra'atani, in ji alqur'ani. Sai suka ce bala. Yace to zalika min nuksani aqlikum. To aka zo wajen maganar butulce, suna butulce abokin zama. Duk yadda ka mata alheri, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan wani abu ya bata mata da za ta dube ka ta ce ka gaya mata, tun da kake a duniyar nan ga ka zaune, gaya mata me ka taɓa mata na alheri ka faɗa. In ka isa sai ka rasa a cikin wanne za ka faɗa, wanne za ka bari. To shi kuma yana jin haka kawai sai dariya, sai hankali ta fita.
Ya je samu waziri, ya ce waziri, ya ce Allah ya ƙara mana rai. Ya ce mata sai hankali ce aka yi hankali ne. Ya ce ka duba ba kai zaran ba. Wai ɗazu ta shaƙe take tambaya na tun da nake a duniya mai ta mata. Ni ko sai rasa wanne zan lissafa a ciki, ni na tun ran da na je na sayo ta a kasuwa. Da ina iya zaɓen wata ba ita ba. Amma saboda tsaban son ta na ‘yanta ta na mai da ita mata na. Sannan ‘ya'yanta ta ce tana so in mai da ɗanta mai jiran gado na, nace na naɗa shi Musa Ladi. Ta ce in mai da ƙaninsa mai jiran gado na biyu Haruna shi ma naɗa shi, ko ba ita kaɗai, ina da wasu ‘ya'yan ba. Amma ta ce faɗi mai ya taɓa mata. Kuma ga diamond ɗin nan da na shiga da ɗazu ita na bawa. A taƙaice wannan, to wannan ita ta haifi Musa Ladi da Haruna Rashid. Bayan Musa, wato ya samu sunan annabawan Allah ne Musa da Haruna, Rabbi Musa wa Haruna. Wannan Musa Ladi shine wan Haruna Rashid ne kai, duk da wancan annabawan kuma Haruna ne babba a shekaru, Musa ne babba a daraja. Anyway, to Haruna Rashid radiyallahu, Haruna Rashid rahmatullahi alaihi za mu ce, tunda ba sahabi ba ne ba tabi ba ne, sai dai a nema masa gafara. Sarki ne amma ya yi ba da gudunmawa matuƙa a musulunci. Zamaninsa musulunci ya ƙara faɗaɗa, ya ci duniya sosai, ya cika kwarjini a idon maƙiya Allah, ya zama sarakunan duniya suna jin tsoron musulunci matuƙa zamaninsa. Sarkin Rom ya taɓa turo tawaga a zamanin Haruna Rashid su zo a tattauna wani abu na diplomasiya. Da Haruna Rashid ya ji labari, sa waye aka jera 'yan mata da samari aka musu ado na fitan hankali, da kayan yakutu da gwalagwalai da kayan ado aka jera a hanya. Mai gadin sarkin musulmi kawai kwalliyan da aka yi mari ya fi na sarkin Rom. Da haka suna isowa arnan nan sai suka faɗi suka yi wa mai gadin sarkin musulmi sujjada. Wa karru lahu sujjada. Suka ce Allah ce ya masa sarkin musulmi, aka ce ai wannan mai gadi ne. Saboda ya kambaba musulunci. Ta ai wannan mai gadi ne. Suka ce da ai ba su shiga wajen sarkin musulmi ba kenan. Wannan ne mai gadin sa. To yayi abubuwa na girmamawa. There was a time aka samu sarkin Rome ya rubuta wasiƙa ya ce to ana ji? Ya ce ana ji? Ya ce sarkin Rome ya rubuta wasiƙa ya ce wato na lura wacce ta gabace ni sarauniyar baya, saboda mace ce ba ta da hankali, shi yasa take ɗiban, dan duk sarakunan duniya shi suke ba haraji. Is either you are under Islamic dominance ko kuma, ana ji? Is either you are under Islamic dominance ko kuma ka zama tributary state, kana ba da tribute. Ana jin wannan? To sai ya zama wannan shine kawai option ɗin. To wannan sai ba musulunci daraja da ɗaukaka a irin wannan. Ba yadda za ka yi. To da sarkin ya rubuto masa cewa da sarkin ya rubuto masa wannan wasiƙa, saboda tsaban fushi da ya nuna da tashin hankali, sai da zama su kansu sarakunan, su kansu waziran suna tsoron su fuskance shi saboda irin fuska ta ja jini ta yi kwarjini ɗin nan. Sai ya rubuta yake cewa daga sarkin musulmi bawan Allah Haruna shi zuwa ga kararrun wasiƙa ka rubuto, ni ba zan rubuta wasiƙa ba, amsa abin da za ka gani ido da ido, sai na mai da kai tarihi in baka yi wasa ba, cewa da an taɓa yin ƙasan ku. Wallahi take aka ce taso da kansa da kwamandojinsa ya zo na ba da haƙuri cewa kar ai haka, ya turo ya aiko ce gashi nan yana tafiya a hanya. Ana ji ko? To wannan a taƙaice shi ne. Akwai wata tambaya? Ina jin mun taɓa amsa wannan ba.
Tambayoyin baya baya ne dama ai.
Akwai wani?
Nan wanda ya tambaya akan wanda yake karanta da Qur'ani ne a gida.
A ku duba mana a pejin, ga waɗansu suna rubutu, ban san ko akwai mai tambaya a ciki ba. Wani gashi yana cewa Aliyu Abdullahi, menene hukuncin riƙe Alƙur'ani ko kuma shiga masallaci ga mata masu haila waɗanda suke masallaci shine kamar wajen ɗaukar zuwa ɗaukar karatu a aji ko? To gaskiya taɓa Ƙur'ani ga mai haila bai halatta ba, sai dai in mahaddaciya ce ta biya a tilawa ko kuma wani ya buɗe yana juya mata falle. Amma Ƙur'ani ba zai taɓu ga mai jinin haila ba ko mai jinin biki, sai dai in mahaddaciya ce ta yi tilawa ko kuma wannan wanda take haka. Wannan shine abin da yake akwai. Shiga masallaci kuma daman ya haramta ga mai janaba da kuma ita ma mace mai haila, kaga ba a yadda ba in ba da ya kama ta a daidai lokacin tana masallacin ne ta fita ba. To wannan shine.
Wani tambayoyin a Facebook yake.
To sai a buɗe shafin a riƙa duba, ga wani suna rubuto tambayoyin a live stream ne. Anyway, akwai wata tambaya muhimmiya ita ma kar in manta da ita da wani ya turo. Yana magana kan sadaki da ake ta magana kai, aƙallu sadaq da yake a mazhabar Malikiya ana maganan rubu dinari, saboda Maliki ya yi ƙiyasin wannan da wato nisabin yanke hannun ɓarawo, cewa rubu dinari ne. To a wannan ƙiyasi ma malamai da shi kuma Malik ya duba cewa abin da zai halatta yanke hannu to aƙalla ya zama shi zai halatta mace gaba ɗayanta ba hannunta ba. To wancan kuma yankewa ne, azaba ne, wannan kuma jin daɗin zama ne. Amma dai tare da ƙaddarawa da girmama mu Malikawa ne, mu ba Imam Malik eh yau ana ji. To wannan shine abin da yake akwai, cewa Imam Malik a mazhabarsa an sani rubu dinari. To wani ɗan uwa ya ture shi cewa magana yana ta yawa, ana ta waɗansu na cewa ma aure bai yi ba sai an nemo ciko, in ba an cika sadakin ba aure bai cika ba, tunda bai kai aƙallus sadaki yadda yake a mazhaba ba. To a fahimta shi saɓawa fatawan mazhaba bai haramta aure, matukan akwai waɗansu malamai da suka kai maƙamin ijtihadi suka ba da fatawa, to hakan ba zai halatta a cewa an haramta auren bai yiwu ba. Sai da in ka kai wannan makami, to ya za ka yi da auratayyar da suke waje da mazhaban, su ma ba su yi ba kenan. Bittali ‘ya'yan da aka haifa a wurin sai su zama shegu a wata mazhabar da bata faɗi aƙalla sadaki rubu dinari ba masala. Ko da fa fatawar a daina ma akwai nassi, ko da a fahimta ana ganewa, tun da akwai malamin da ya kai makamin ijtihadi ya ba da fatawan cewa komi aka bari yayi, to ba za a ci aure bai yi ba. Cewa aure bai yi ba kenan auratayyan sauran mazahib kaga ba su yi ba, sauran mazhabobin da ba Malikiya ba kaga ba zai yi ba. Kuma in dai aure ne, ko da waje da mazahib na Ahlus sunna ne, ko da na Shi'a, ko da na wani ne, tun da ya shi aure aure ne yayi. Shi aure shi kaɗai ke da gata na cewa ko arna suka ɗaura shi, shi kaɗai ne ke da gatan ko arna suka yi aure suka musulunta yau, mace da namiji, ba za a jaddada musu aure ba. Ba za a ce ana ku aina arna kuka yi da tsafi ko da buga ganga ko da wani abu ya yi. Auren kafirai aure ne ingantacce ko a wani tsari suka ɗaura shi, misali saboda darajar aure. Ma'ana ana samun ɗan halak kafiri, ana samun shege kuma musulmi wanda ba ta aure aka haife shi, tunda wancan aure aka haife shi. Ana gane wannan misali yake badawa. To sai ya zama ina aka samu cewa aure ko na kafirai ya inganta su Alƙur'ani yana ba mu labarin Abu Lahab tare da tabbatarwa kafirin ne, ya ma ce ya halaka shi da matarsa, ya ce wa mar'atu da matarsa. Qur'ani baya kuskure wajen zaɓen kalma. Da bai gamsu da auren ba, zai Alƙur'ani ko labari ya kawo, in dai bai soki labarin ba, to labari ya gama inganta. Lokacin da Abdullahi dan Abbas ke biya ɗalibansa Suratul Kahfi, da aka zo magana Ashabul Kahfi, sai ya guna salatu rabiun kalbu wa ya guna khamsatun sadisun kalbu rajul bil gabi wa ya guna sab'atun wa saminun. Kana ji Abdullahi dan Abbas sai ya ce qurrabi, ya ce da ya karanta su almajiransa, sai ya kullu salasatun rabiun kalbu ya guna sab'atun saminun kalbu rajul bil gabi.
Kamsatun sadisu kalbuhum rajman bil gaibi sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Da Alƙur'ani ce qur rabbi a'lamu bi iddati ma ya'lamuhum illa qalil. Yace mutane za su yi ransa Ashabul Kahfi, suka ce guda uku ne, na ukun su kare, na hudun su kare karen su. Wani suka ce a guda biyar ne, na shidan su ne karen su. Wani suka ce Qur'ani ce duk wannan jifa ne a gaibu, in ji Alƙur'ani. Wato duk babu tabbas, ba yaƙini. Sai ce wa quluna sab'atun, wani suka ce mutum bakwai ne, wa saminuhum kalbuhum, na takwas ɗin su ne kare. Sai ya ce to ka gaya musu ya Rasulullahi, Ubangiji na shi kaɗai ya fi kowa sai ya san adadin su, ba wanda ya san adadin su yan mutane yan kaɗan. Ibn Abbas ya ce wa ana min alqalili, ina cikin yan kaɗan da Allah ya ce mu kaɗai muka sani. Aka ce su nawa ne aka karɓa? Allah ya ce su bakwai ne, na takwas ɗin su kare. Aka ce a ina ka samu? Ya ce da Qur'ani faɗi lissafi na farko su uku, na hudun su kare, su biyar, na shidan su kare. Sai duk ya soki wannan lissafi ke rajiman ne bilgai, jifa ne a cikin. Amma da ya faɗi na uku sab'atun wa saminun kalbum, su bakwai ne, na takwas su kare, bai soka ba. Da ba gaskiya ba ne Qur'ani ba zai hakaito labari ba daidai bai shiru. Yin shiru buga stamp ne. Na ka so haka suke adadin su. Alqur'anin yasa in ya ce Bilkisu ta ce innal muluka iza da kadu qaryatan afsaduwa wa jalu aizata ali azila. Sai da Bilkisu take cewa sun fa sarakunan sun shigo gari, ruguza garin suke. Duk wani triumphant army in ya shigo gari ya ci nasara ya conquering gari, to ruguza garin yake, afsaduwa. Sai su ran nan duk wani babba a garin, tun daga sarki har waziri har kowa, a fursuna za su kwana. Ran da aka ci gari ba, in aka yi conquering gari, aka yi capturing wuri, ya zama na su invading army, mayaƙan da suka shigo. Ana ji? Sai ana ji? Ana ji ko? Sai in suka shigo gari suka ci da yaƙi, to ranar duk wani babba a fursuna zai kwana. An gane magana? Duk wani babba a fursuna zai kwana. Sai su mai da manyan gari kaskantattu. Sai Allah ya ce haka ne ko kazalika yaf'alun, haka suka saba yi.
Ya confirm.
Ya yi confirming labari. To lazu magana me kake kafin mu zo nan?
Na maratu shi ne bayanin da ya kawo.
Yawwa, cewa aure sadaki muke magana. To kaga tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani, tun farko mu koma Qur'ani, bai faɗi aƙallu sadaki ba, bai faɗi ma wanda ya fi yawa ba. Akwai lokacin da Sayyidina Umar ya so ya haddada sadaki da ijtihadi shi ma, wanda ijtihadin ma kaga ya fi daman Sayyidina Umar radiyallahu anhu matsayinsa na sahabi, ai dole ijtihadin sa zai fi na malamin fiqh ko? Ana gane wannan? Da ijtihadi radiyallahu ta'ala anhu. Amma ya ce zai rage sadaki ya zama kar ya wuce 500. Aka ce aka maka Allah me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taɓa karɓan sama da 500 ba kan ƴaƴansa, shi ma bai taɓa biyan fiye da 500 ba. Ka gane? Akan matan da ya aura. Da abun nan daraja ne, Annabi kaɗai ne ya fi cancanta a ce yayi wannan. Ana ganewa? Da haka kai a ƙara wuce 500. Shikenan, alayhi salatu wassalam. Sai me? Sai Umar ya hau minbari ya ce ya dakata. Me ya faru? Wata mata tana son bai ta ɗaga hannu, ta ji ranka daɗe, laisa laka haza, laisa laka zalika ya amirul mu'minin. Ranka daɗe, baka da wannan yancin, Allah bai baka dama ba. A cabinet ɗin Umaru fa wani ke ƙalubalantarsa, ba namiji ba, ba ordinary citizen ba, mace. A zamanin da mace an ɗauke ta commodity ne, ɗauka ake aje a saida a ko'ina. In mijinta ya rasu mayafi ake jefa mata, an gaje ta kenan. A ko'ina a duniya mace ba ta yi ta ɗaga murya ta yi magana ba. Amma yau gashi a fadan Umaru ta ƙalubalanci commander in chief, Sarkin musulmi, amirul mu'minina, wanda yake shine chief executive a ƙasa, chief executive officer, shine yake in charge of the largest empire in the world a lokacin. Duk duniya ba daular da ta kai ta Umaru ta musulunci kenan, daular musulunci. Amma ga mace ta kalubalance shi, maimakon aji me zai yi, sai ce Allah sarki, Allah sarki. Kaga kowa ya karatu ya ilimi, har mata sun yi karatu sun fi Umaru karatu, sai ya saki. To mu irin wannan a gaya mana yancin mata, a gaya mana haƙƙin mata, a gaya mana banda dai an raina mana misali, ko kuma mu mutanen ba tsaya aka yi karatun aka san cewa mu muka fara kare yancin mata, ba addinin da ya kare yancin mata kan musulunci. To wannan kenan, yawansa kenan. Me dalili? Kamar an tambaye ta me dalili, tace saboda Alqur'ani ya ce wa ataitum idahunna qintaran. Dan da tace Umaru baka da hujja ka yi rage yawan sadaki, ina dalilin ki? Qur'ani ta karanto. Ai ta ma ba haka ya ta kalubalance shi ba dalili ba. Alqur'ani ya ce inda za a ba mace wato ɗaurin kuɗi jakakkuna, ana ganewa, na sulallan gwal ko na azurfa, to ba a isa a ƙwace in an sake ta ba. Ya ce a kira 500 ɗaurin jakakkunan kuɗi. To kaga wai kamar ka ce fanci ka teku shine ke tsarin misali, kuɗaɗe da yawa. To kaga wannan sai Umaru ya radiyallahu ta'ala ya sauka a ra'ayinsa wajen yawa, haka ittifaqan. Wajen karanci kuma nan ne Malikiya suka ce rubu dinari. A wurin kuma shi ma Alkurani bai kayyade ba, sunna bata kayyade ba, sunna ta ma yadda, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa iltamis walau khataman min hadidin, hadisin Bukhari, ka je ka nemo ko da zoben bakin ƙarfe, Bukhari ne kawo. Bakin ƙarfe bai kai rubu dinarin ba, tunda dinari zinari, daga nan ba shi samu zinari daga dinari da gwal ne, a haɗa gwal da bakin ƙarfe. To wannan kenan shine abin da yake akwai. Don haka wannan shine abin da yake akwai. Wannan yana nuna mana mene? Yana nuna mana rubu dinarin a hukuncin bai kai a ce wai an yi wai auren ya zama null and void ba, wai auren ya rasa validity, ba za a yi haka ba. Ana gane wannan? Ba za a faɗi haka ba. Dole a karɓi auren a matsayin ingantaccen aure, dan saɓanin ra'ayi maza ba bai kai kuɗin da Malikiya take minimum amount na sadaki ba, ba zai kashe aure ba. Shine da muhimmin abin da mutane suka nemi magana kai.
To arwakala, akwai kuma tambaya wanda akwai wani aboki na kala wanda yake magana akan musulmi, believer da musulmi. Shi yana magana akan cewa wai wanda shi ba musulmi ba ne, ba za ka iya cewa shi ba believer ba ne, saboda shi kalman yana tunanin shi kalmar musulunci ya nufin is a Muslim wanda shi ya sallama ma Ubangiji, ba wai ana magana a cewa wanda ya imani da Manzon sallallahu alaihi wasallam ko wanda yake
A ai shi first and foremost maganan definition na waye musulmi, waye mumini, waye muhsini ba namu ba ne. We have no right to define. It's an exclusive preserve for the Almighty to define. Dole Allah shi zai gaya mana waye musulmi, waye mumini, waye musulmi, waye musulmi. Shi kuma Allah da ya zo defining imani, da kalman imani zan ɗauko, ba kalman Islam ba, iman ba magana imani kuke ba a Suratul Baqara, ya ce mu ga duk duniya, qulu amanna, mu musulmi, amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ku ga duk duniya kowa ya ji me position ɗin ku a imani. Mun yi imani da Allah, da abin da ya aka sauka mana Alƙur'ani, da abin da aka sauka da Ibrahim da Isma'ila da Isaka da Yaquba da jikokinsu al-asbat, ‘ya'yan Yaqubu kenan annabawa, jikokinsu Bani Isra'ila. Kai specifically wa ma Musa wa Isa, da littafin Attaura da aka Musa da Linjilar da aka wa Isa. Kai Jumlatan wa ma utiyan nabiyuna, duk abin da Allah ya ba annaba wanda muka sani jumlatan wa tafsilan da wanda ba mu sani ba, mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, we make no discrimination against any of those prophets. Ba ma bambance wani annabi mu ce ba mu imani da shi ba. Wannan shine mumini. In aka samu wani annabi, a kaddara mutum ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai bai imani da Annabi Yahaya ba ko Annabi Isa, kafiri ne. Ba fa Annabi Muhammadu shugaban su ba, ko wani cikin annabawan baya ne kace baka yarda da shi ba, kafiri sunan mutum, barantana kuma shugaban su gaba ɗaya. Ana ganewa? To yau kuma babu wanda ya imani da dukkan annabawa da dukkan littattafai bai discriminating ba sai musulmi. Da Yahudi akwai annaban bai imani da Annabi Isa ba, Nasara bai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Innal ladzina kafaru ba'da imani summa zadu kufran lan tuqbala tawbatuhum ulaika humud dallun. As-suratu Ali Imran. Allah ya ce innal ladzina ta ana ganewa menene innal kafaru ba'da imanihim, bi ma'ana innal ladzina kafaru bi Isa ba'da imanihim bi Musa summa zadu kufran bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ayat ta sauka kan Yahudawan Madina wanda suka kafircewa Annabi Isa ba su imani da Annabi Musa, suka ƙara wani kafircin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za a karɓi tuban su in sun mutu haka. Wannan su ne batattu. Ai wani bai da iko ya ce wai shi zai amfani da logic ko philosophy ya define waye mumini ko waye ba mumini ba, haƙƙinsa ba ne. Gwamnati ma baka isa kai amfani da logic ɗin ko philosophy ka gaya mata ga aikin da za ka yi mata ko ga yadda ka'idodin da suke wanda kai ka zaɓa. Mantana Allah da bai buƙatan ƙuri'arka, a Allah ka same shi, a Allah ya yi shi ya halicce ka, kuma ka gaya masa ya yake kake so ka bauta masa ko da me kake so ka yi imani. Baka da wannan magana. Ko ka ce ai in an lura ko in an duba kaza, waye baka da tacewa. To wannan shine abin da yake akwai. Ya kamata mutane su da hayyacin su, su gane Allah ba abun wasa ba ne. Ba ka zaunawa kai a naka tunanin ka ce ka yanke wa Allah ga abin da za a yi. ‘Ya'yan gidanka ma in sun girma sun fi ƙarfin ka yanke musu, sun zama mutanen kansu watakila. Sai su ce ai suna da uzuri, suna da misali, sai dai abin da dai yayi shi za a karɓa. Barantana Allah mahaliccinka. Ai ba wani wanda yake da access to information akan abin da shafi Allah ko Annabi ko lahira sai in an ji a bakin annabawa. Su kuma ga yadda suka yi mana, kuma ba applying hankali a nan ko logic ko common sense ko wani abu. Dole yadda suka faɗa za a bi.
A kan kalla. Sannan kuma kalla akwai tambaya akan Misal from the same source da ya presenting wani malami a Misir yana wa'azi. Yake magana akan giya. Yake cewa shi ma yakan ɗan sha. Za ka sha amma ba ka bugu ba. Wai akan cewa in ka sha baka bugu ba babu wani laifi a kai.
Ai bai da iko malamin, kowaye shi ya sha giya bulala za a mar 80 in ji shari'a. Ko ɗanɗanawa yi ya tofar sai an mar bulala 80 saboda ya sha. In dai ya san giyan ne ya ɗanɗana ya sha, ko min ƙanƙantar sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma askara kathiru fa qalilu haram. Duk abin da mai yawan sa ya ba da maye to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Wanda ya sha hukuncin shan giya za a yi mar. Wannan ba malamai ba ne, yan aiki ne, ana ce su mustashiqun, ma'aikatan arna ne, kafirai suka ɗauke su aiki su karanci musulunci don su ruguza shi ta ciki. Yawancin su ma ba musulmi ba ne, kuma su aka ɗauki hayan waɗansu cikin Larabawa aka biya su kuɗi jinga da ɗaukaka da zuwa manyan tarurruka da gabatar da su wajen manyan mutane cewa wannan reformist ne, suna so su yi reforming addini don ya tafi daidai da zamani. Ana gane wannan? Cewa me yasa bai musu wa'azi su ɗanɗana koken ko da kaɗan ba, amma kar ta buga ga ko zai fito daga ajin ba an kwa za buga mara fito da shi ba. Masu shan Benylin na ƙwaya ɗin nan ko kuma wani abu ko solution, ya ce da Allah su ɗan sha amma kar ya bugar. Mugayen ƙwayan nan, duk wannan substances da ake masu bugar wannan dai wanda suke an haramta su, su narcotic ɗin nan, ya ce a'a a sha ɗan daidai dai. Da Allah samari masu shan ƙwaya, ni dai abin da ke so da ku, ko da gwamnati ta haramta, ku ɗan sha ɗan kaɗan, duk ni ma nakan ɗan sha koken kan na fito ko da kaɗan ne. Me yasa bai faɗi haka ba? Tsoro yake ji kar hukuma ta hukunta shi ba, amma da yake bai san Allah ba labarin sa yake ji. Wa ma qadarullah haqqa qadri. Wallahi ba su kimanta Allah yadda ya kamata a kimanta shi ba, dan ba san shi ba. Da Allah ya faɗi haka da me biyo ba, wal ardu jami'an qabdatu yawmal qiyamati.
Ƙasa gaba ɗayanta da muke dungure akai, muke gudu, muna tuka mota, muna cruising akan titi ɗin nan, gaba ɗaya ƙasa nan da muke ta gudu har yanzu mun kasa guje ta gaba ɗaya, a tafin ikonsa take danƙe a filin kiyama. To kai na za a damƙo kama inda kake gudu ma a tafin ikonsa yake damƙe. Qabdatu yawmal qiyamati was samawati, ba ƙasa ita kaɗai ba, was samawati matwiyatun bi yaminihi, kuma wakilta yadayhi yamin. Da ƙasar da sammai bakwai duka suna naɗe ne a tafin ikonsa. A hakan ne kake masa gararan ba wanda yake ɗan mallake da ɗan ƙaramin geography, ɗan ƙaramin geographical location shine ƙasar da kake, nation state da kake ciki, kana makyarkyata ka faɗi wata magana ajin a buga ma anko a tafi da kai, a ce jami'an tsaro suna neman ka, daga nan ka firgita, hanta ka ta fara kaɗawa, sai Allah kake mar wannan ganganci. Cewa ɗalibai kana kyan su ɗan tsotsa ba komai, ka yi da su in za ka je wuta su raka kai, su za su yarda su raka ka? Kana jin ko ana yan shiga wuta ko mu za mu yarda mu shiga ne? Ko shiga wuta ya zama yayi? Ai ba wasa da Allah ai. Wannan halattawan kawai riddai, ka ce abin da Allah ce haramu, annabi ta ka ce ba komai a sha, ko baka sha ba ka zama arni. Kara wanda ya sha ma ya yarda haramun ne. Wanda ya ce akan malamin da zai ce ba komai yana sha ɗan kaɗan kuma ku sha in dai ba ta bugar ba. Ana ganewa? To gara wanda ya sha ta ya san haramun ne yana roƙo Allah ya shirye shi akan wanda ya wa Allah wannan ganganci. Wannan ya zama mai halatta haramun, ya ƙura sabo. Allah zai je ta sabo ce kul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minna wa ma batana wal isma wal baghy bi ghairi al wa an tushriku billahi ma laysa bi an sai ce mene a kwaloli wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Iyaka Allah ya haramta alfasha na ɓoye da na bayyane da ismi laifi na sabo wal baghy da zalunci, sannan ku haɗa wa Allah tarayya shirka. Sai ya faɗi wanda ya fi ce wa an taqulu ala allahi ma ta'lamun, ku zo kuna halatta kuna haramta ba tare da izinin Allah ba. Wala taqulu an suka zuba haza halalun wa haza halalun wa haza haramun tatru Allah al-kabir. Wannan fi kowane sabo mun min zai turan Allah ya kazuba la yuflihun. Ana gane wannan? So wannan shine abin da yake akwai. So dole ne mu fahimci abin a yadda yake, mu yadda kuma cewa ba a wasa da addini haka. Shi addini ba kayan malam wane ba ne, ban ta ya ce giya a sha dan kaɗan ba laifi. Na so yayi jarunta ya ce a sha koken kaɗan ya gani ko zai kwana ko zai ƙara awa ɗaya ajin ma ya zo su tafi da shi. Yanzu na ce yana haramta yana halatta yara irin ana ƙoƙari a yaƙi shan ƙwaya da shan ƙoshi, yana ci encouraging yara su ɗan taɓa ba komai, koken ɗin nan ɗan kaɗan dai sai su sha. Eh, ba sai ka bugu ba, ai ba zai iya faɗa ba, yana tsoron hukuma. Amma da yake Allah labarin sai yake ji bai san shi ba. Cewa shikenan? To alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fa inna ka ya san da lazim sadda da musamman alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum. Eh.
Malamin Musa yana ikirarin shi sufi ne, sai dan ba da wasu dan bayanai a kan.
Ai ba maganan ko wane ne shi, in dai ya saba Allah, Allah bai da dangantaka da kowa sai bauta. Allah bai da dangantaka da wani bawa sai bauta. Bayi bayinsa ne. Ran da Sayyidina Umaru ya naɗa Sayyidina Sa'adu ibn Malik, shine Ibn Abi Waqqas, duk mutum ɗaya ne. Az-Zuhri radiyallahu anhu, don da za a je yaƙin Farisa Umaru ce da kansa zai je yaki, shi zai commanding army a tafi. Har ya fita bayan gari ya naɗa gwamnan Madina fa. Ana ji? Na ce Sayyidina Ali ya kula da garin Madina, shine makwafin sarkin musulmi. Har an fita bayan gari sai manyan suka ce kai, su Abdulrahman suka ce kai akwai hatsari. Me yasa? Umaru bai da addu'a banda Allah ya bashi shahada. Yanzu idan ya je yaƙin nan Allah ya karɓi addu'ar sa ya shahada, akwai ana ganewa abun zai ruguza moral na sojojin, su ruguje su dawo ba su da ƙarfin gwiwa. An Umarun da ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa kwarjini, wanda arna ke tsoronsa, suna hanta su ke kada da an faɗi sunansa ma ya je su an arnan sun kashe shi. To gudun wannan suka ce ranka ya daɗe, kaga ka daure ka dawo gida, in ma shahada ne ta same ka a nan Madina, amma ba a nan arnan Faris.
Da wa kuke so in naɗa? Suka ce gashi nan. Wane ne? Suka ce Sa'adu ibn Malik. Ya ce ya naɗa shi. To da Sa'adu zai tafi sai ya ja shi gefe ya ce Sa'adu, zan ma nasiha kai a ƙashin kanka da kuma kan wanda zaka ja. Wanda zaka ja dai ba zan biya maka wani abu sabo ba, ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha naɗa tura komandojin yaƙi a gaban ka, ka ji abin da yake faɗi, abin da za a kula da shi. Na biyu, kai a ƙashin kanka, la yaghurrannaka an yuqala khalu rasulillah. Wallahi kar ka yaudar ana ce maka kawun manzon Allah. Fa inna Allah laysa bainahu wa baina ahadin nasabun, fallahu rabbuhum wa hum abiduhu. Allah bai da wani nasaba tsakaninsa da kowa, shi kaɗai ne Allah, wanda duk ba shi ba bawansa ne. Kaga dai Sa'adu bai taɓa yaudarar kansa da haka ba, amma ga wannan ne daidai girman daraja da Sa'adu ya fi sauran sahabbai. Shi dangin sai da tuna Amina ce radiyallahu ta'ala anha. Yace dan haka ka duba menene turran da aka aiko annabi, kai tsohon musulunta ne tun a Makka, menene turran da aka aiko shi bai taɓa fashi ba har ran da Allah ya karɓe shi. Ka riƙe wannan falzamu fa innahu huwa al-amr. Ka riƙe wannan gamgam, shine lamarin, shine sirrin. Ba wani sirri in kana neman ismul azam na kololi na in ka duk wanda an buga da kai an barka an kara an sha wuya, to shine ka riƙe wannan sirri. Kaga abu, kaga daily rituals ɗin nan, ka tashi kai alwala lokacin sallah da an kira ka bar komai kai. Wai da Allah an taɓa kiran sallah mun shirya wa sallah ne? Ba muna cikin wani abu ne da dan kai ke katse mana da kiran sallah. To ya ce mana mu bari, shi ma dan aika ne. Ladan fa bai shawara da mu fa, ya je mu dan kammala abin da muke kawai sai Allahu akbar, to an ga mana ne mu bar abin da muke, muna gama sallah mu zo mu daura bai komai ci akan lokaci cikin jam'i. Ka rizinci wannan wanda ya fi a mako mako irin su sallah wanda yake kullum, wanda ka riƙe waɗannan, wallahi ka riƙe wannan to ba mai kada ka. Ba Farisa ba, in duk duniya za ka yaƙa ba su iya da kai ba. Haka Sa'adu ya je kuma ya samu rundunar da bai taɓa ganin irin ta a tashin hankali, tunda runduna ce sun zaba yaƙi da arna akan dawakai, wannan arnan akan giwaye suka, kuma sun kewaye katangun garinsu, kuma ba da makamai suke a ƙasa ba, wuta suke jefa musu. Kasan da gida ma wuta suke bautawa a lokaci. Idan sun jefa musu, duk wanda ta samu a hannu sai dai a ga ƙashin hannun kawai, naman ya cinye. Sun iya su gudu, sun san attawalli yawmuz zahaf, ranan gumurzu, ranan karo da arna, ku juya ku ba da baya. Ai duk wanda aka harbe ta baya ya faɗi to dan wuta ne. Wa man yali duburahu illa mutaharifan liqitali aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Sun sani, su malamai ne. To me mafita? Ai ba mafita, sai dai kawai suka kasa ya zamu yi. Suna jujjuya sai suka ga Bara'u. Ha, Bara'u, ba kai na annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai tsakaninka da Allah ba addu'a ba ne, rantsuwa ne? Kana gani ana ta kashe mu, rantse mar. Ba su ce roƙe shi ba ma, rantse mar, aqsim ala rabbik, ka rantse wa ubangijinka. Yace haka kuke so? Shikenan. Kaga an kura addu'a, yau rantsuwa ake so. Sai ya ce to Allah ba muka faɗin su, Allah ba mu su kawai, ni kuma in ji shi. Yace yau yana so ya kwana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai so ya kwana a duniya. Shikenan. Kankace mene haka aka ruguza katangar. Sawa fihi Salmanun wa gadara Hurmuzun wa qad mazzaqu a'lamahu wal kataiba. Haka suka ci garin, suka fasa garin,
Sai da aka samu sahabin da ya balle ƙofar gari shi kadai.
Akwai Zubairu ya ce in kun jefa ni, ya ce in kun jefa ni a garin, ni zan balla mu ƙofar garin, ya so in zama gawa ta katanga. Haka ya balla ƙofar gari, aka shiga dai aka yi nasara a taƙaice. To shine fa ba su nemi Barawo cikin rayu ba, sun san ba su same shi a rayu ba, tunda sun da addu'arsa suka ci, a cikin shahidai suka same shi. Yayan Anas dan Malik, shi sunansa Albara'u ibn Malik radiyallahu anhu warda. To kaga ba a haka da Allah. Shi Allah kowane mauƙifi, kowa kai kusa da shi kakan rage jin tsoronsa, kowa ka saba da shi, gurgudun sabo gurgudun raguwar tsoro, sai ka ji tsoro ya ragu, fargaba ya ragu, kwarjini ya ɗan ragu,
Cewa ai ba komai, ai jiya ma haka muka wuni da shi muna ta murmushi, haka muna ta dariya, ai ba ko ba a haka da Allah. Shi gwargwadon sabo gwargwadon firgici. Duk wanda kaga bai tsoron Allah bai san shi ba ne. Wanda ya fi sabawa da shi, shi ya fi firgicewa da shi. Gwargwadon sabo gwargwadon tsorata da Allah, gwargwadon sani gwargwadon tsoro. Allah ba mutum ba ne, ba irin halin mutane ne da shi ba. Gwargwadon sanayya gwargwadon yin makyarkata, gwargwadon kusaci da shi ko gwargwadon tsorata da lamarinsa, gwargwadon sanin rahamarsa da gwargwadon sa rai da rahamar. Amma ba nufin rashin tsoronsa ba. A gane bambancin sa rai da rahamar Allah da kuma rashin tsoron Allah. Ana gane sa rai da rahamarsa bai negating tsoron. Shine abin da ya kamata mu gane. Kowa ka sa rai da rama ne, ai ba matsala ba ne, sai ka riƙe tsoro tunda ai bai da wani matsala, wallahi shi ba komai, bai da wani matsala. To Allah ko an ce bai da matsala, to firgicewa dole ne, dan yana da iko abin da ya ga dama. Ma riga ya ga kowa, mun ɗauka masa ɗaya zai abin da ya ga dama, ya ce a fa'alul lima yurid, mai yawan yin ma abin da ya ga dama ne, ashe ma ba ran da ba abin da ya ga dama yake ba, fa'ilul lima yurid yake ba, a fa'alu. Kaga akwai ban tsoro, dole a kiyaye. Allah kuma ya kiyaye mana, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tsoronsa, ya yafe mana, ya bar mu da annabin sallallahu alaihi wasallama, ya raya mu da sansa. Akwai wani abun mamaki ba rawar haka, wannan zan yi duk da ƙarshe ne. An samu wani wanda yake sana'a, ina jin cikin masu sana'a fim ɗin nan na Hausa ko, ya fito ya ce wai wa zai bani bayan annabi ko? Ina jin kusa da azumi ne ko? Haka ne? An yi ko ba yi ba?
An yi haka.
Ina jin ana ce masa Ali Nuhu ko? Ya fito cewa wa zai bani bayan annabi? Wa zai bani bayan? Aka marta! Wa ga maka annabi na badawa? Ne suka masa ca masu inkari. Mu kuma muka ca ai ko Allah zai baka sai ta hanyar annabi yake badawa. He ya baka albarkan annabi ne. Ana ganewa? Da ya cewa zai baka bayan annabi, maimaita abin da sahabbai suka faɗa ne. Sun nemi ruwa a Madina, sun san Allah ke ruwa ba annabi ba. Amma balarabin nan da ya waƙa ga wani ce fa laysa lana illa ilayka firaruna wa laysa firarun nasi illa ila rusul. Ya sallah ba fa inda za mu gudu mu je ba sai wurin ka ba. Yau dama ina ake gudu in banda wurin manzanni, tunda Allah ba office ne da shi ba, ka sha mai ka je. Wanda ya tura nan su ne su suka san ya ake yi. Allah ganewa? Ina har ma annabi ya ji daɗin waƙan, ya ce waye haddace waƙan da Abu Talib ya mu a Makka wa abu ya ji sai tsargawa ga waje, sai na ya ce gani ya Rasulullah, ya tashi ya biya waƙan baiti 80. Aka marca wallahi da annabi ya tashi nuna mujiza ikon Allah, shekara bata dawo ba sai gashi a sana'arsa da yau ya kure, an ba shi shugaban ma'aikatan na ƙasa baki ɗaya. Kuma lokacin da ke tambaya zai ba shi ma annabi bai sa rai ba ma wataƙila da wannan makami. Wanda suka masa inkari kuma suna cikin tashin hankali. Ana gane wannan? Ba wai mu bingaddin na an wai sana'ar ko tsafta ko ƙazanta a cikinta ko menene, amma dai abin da yake nema na abin da ya sa a gaba, tunda wannan ita ce sana'ar yau ya kai ƙwalolinta a Najeriya, shine shugaban ma'aikatar wannan sana'ar duka. Muna fata kuma Allah ya taimake shi ya gyara abin da zai iya gyaruwa a ciki. Amma dai wannan ya ga girman kyautan annabi a ɓangaren shi, a abin da yake nema sana'a. Dama lokacin da yake faɗi ai ba na tabbata ba wai magana ke ko na tilawa ko kan baɗi ya fara tafsiri ko kan Allah ya kai baɗi ya zama shehin malami ko ya fara wa'azi ba. A'a, a kan sana'ar da ya samu kansa a kai, tsinci kansa a kai ne yake roƙo Allah ya masa baiwa da lahira ma na sani. Ba wai hakan bai nufin bai neman lahira, yana neman lahira, amma a sana'arsa kan sana'arsa yake so Allah ya inganta masa ita, Allah ya tallafa masa ko. Kuma da ya tawassuli da annabi, gashi yau ya gani annabi ya nuna mu'jiza din, gashi ya zama shugaban sana'a na duniya baki ɗaya, a na ƙasa baki ɗaya. Iyaka da Allah kuma ya kama hannunsa. Ina nufin abin da nake nema a nan wurin, Allah ya ba su ikon gyara mai gyaruwa, ya yafe mana mu da su duka zunubai, kuma ya shirye su, ya shirye mu mu ma gaba ɗaya, ya sa su gyara abin da zai iya gyaruwa ciki,
Ya zama a cire ƙazantan ciki da tsafta, saboda a lokacin da ba sa nan ɗin ma, ko ba sa nan, ba za a daina kallon entertainment ba. In ba a daina ba kuma, za a kalli na wanda ba sa sallah dole. In an kalla kuma, yaro kan ko ya laɓe baka nan, zai yi koyi da abin da ya gani. Su kuma waɗannan koyaya akwai abin da koya ba za su isa su yi ba dole. Ba muna ci abin da suke yi mai kyau ba ne duka, a'a, akwai kurakurai ciki, wannan su ma ba sa ƙaryatawa. Amma dai da kallon na waɗanda ba sa sallah zalla, tunda ba za a iya hana jama'a kallo ba, to gwanda su da ake iya musu magana su gyara, su gyara, tunda su musulmai ne. Waɗancan ko magana ba kai saka musu ba, tunda ba sa sallah, ba addinin ku ɗaya ba, kuma dole yaran ka su kalla. Na sha faɗin cewa duk yaran da kaga suna naushe-naushe, suna ɗiban makamai, suna ta'addanci, suna wannan, to products ne na kallon fim na shekara 35, 40 da suka wuce. Yara su kalli fim na Indiya da daddare, gari na wayo, haika ji wannan ce ni ne wani, yana faɗin action da ya nan naushe mutane, ni ne wani, sai ya fara gwada balle akan sau'in sa, yara yana naushe naushe, ni ne wani, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kai, kai ne boss, kai ne kaza, ni ko ni ne wani. Saboda baka taɓa ganin fina-finan Indiya an nuna wai an ci zalin wani ya kai kotu ba, ko ya kai wajen 'yan sanda ba, sai dai ya ɗau doka a hannu. Kaga ba ran da aka yi producing generation na masu ɗaukan doka a hannu kamar su films a duk duniya ne. Saboda ba a taɓa yi an zalunci actor wai sai da ya je sai ya kai kotu. A'a, za a gwada maka ashe boss ɗin yana haɗin baki ɗaya yake da shi da alƙalin da shugaban 'yan sanda, shi tare suke dining suna wine. Ana ganewa bakin su ɗaya ne. Sai ya zama a ƙarshe actor ya je a ɓalla gidan da suke cin abinci tare, ya gano ashe munafukai duk suke a cikin dare, ga shugaban sanda, ga shugaban alƙalai, ga boss ɗin da ya ci zalinsa, sai ya ɓaɓɓalla, sai kai sai yara su ta ihu suna tafi suna eh, kaga actor ya yi ƙoƙari ya kakkashe su, ya ɗau doka a hannu. Me aka koya wa yara? Me darasin? Kar ka jira 'yan sanda, kar ka jira kotu, ashe duk azzalumai ne, bakin su ɗaya da fuska, ɓaɓɓalla su kawai a wuce wurin. Kaga an kashe ƙasa. Sai ya zama wannan mentality ɗin shi aka sa wa yara, suka kuma girma da shi. To wannan dai munasaban girmama annabin ne da faɗin cewa annabi shi ne a fahimta. Muna fata kuma jama'a su fahimce mu da kyakkyawan fahimta. Alƙur'ani na ce allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu, masu jin zance su bi wato wanda yafi kyau a cikin zancen, su fahimce ka abin da kake so ka faɗa, ba abin da su suke so su ce shi ka faɗa ba. To wannan dai lallai ko ba komai ya ga mu'jizan manzo Allah shi wannan mai sana'an fim, saboda da ya faɗi annabi ba a shekara ba sai da ya ƙure makami na masana'antar dai da yake sana'ar da yake. Dama ai ba ya faɗa dan a bashi wata tsangaya ba ne, kan baɗi a ce shine shugaban tsangaya wuri kaza, ko mai darasu, ko mai tafsiri, ko mai jalal, don ba shine sana'a, musulmi ne tabbas. Kuma a matsayin musulmi dole yana karanta Qur'ani kuma yana, amma abin da haka muke masa fata, amma abin da muke gani sana'ar da ya sa gaba a cikinta ne zai samu ci gaba, kuma a nan din ne ya samu. Haka Allah ya ƙara mana son manzo Allah da ganin girmansa, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.